To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Kano sun yi ƙarin haske game da bayanai da sunayen da aka tattara na iyalan mutanen da aka kashe a garin Uromi, inda aka miƙa wa gwamnatin jihar Edo. Tun da farko gwamnatin jihar ta Kano ta kafa kwamiti da zai gudanar da bincike tare da tattara bayanan iyalan mafarautan da aka kashe. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine ya jagoranci miƙa bayanan ga gwamnan jihar Edo, kuma ya yi wa Zahra Lawan ƙarin bayani.
Mun je jihar Edo biyo bayan ziyara da gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya kawo ta musamman ta ta'aziyya, ta ban haƙuri, ta rarrashi zuwa Kano. Mun ziyarci al'ummar da abin ya shafa ko inda abin ya faru. Mun ga al'ummarmu da suke zaune a gurin, kuma mun gana da su shugabanni, sarakuna da shugabanni na siyasa da na addinai na gurin. Alhamdulillahi, mun gamsu da irin yadda gwamnatin jihar Edo ƙarƙashin shi wannan gwamna Sanata Monday Okpebholo suke ɗauka. Sun ɗau ƙwararan matakai. Na farko dai, an fara kama waɗanda suka shiga cikin wannan gagarumin ta'annati da aka yi. Na biyu, ita ƙungiyar da ta haifar da abin, wato ta vigilante, ta 'yan sa kai ko 'yan ƙato da gora, ya rushe shugabancinta, an rushe baki ɗaya na jihar. Na uku, 'yan sanda da SS suna nan suna bin sawun waɗanda aka ambata a cikin al'amarin, wanda har yanzu ba su shigo hannu ba.
An shaida muku cewa an kama wasu, mutum nawa aka kama?
Wato abin da suka tabbatar mana shine an kama mutum 14. Waɗannan mutane da aka kama suna hannu, kuma akwai wasu da ake nema.
Kun kai musu bayanai da kuka tattara na iyalan waɗanda suka rasu. Me waɗannan bayanai suka
Wannan bayanai, mutum 16 ne abin ya shafa a nan, wanda suka rasa rayukansu kenan. Waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu, akwai mutum bakwai daga ƙaramar hukumar Bunkure, akwai mutum biyar ko shida daga ƙaramar hukumar Kibiya, akwai ɗaya daga Rano, akwai ɗaya daga Garko, akwai ɗaya daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Waɗannan mutane an tantance su wane ne, an tantance su waye 'yan uwansu da matansu da 'ya'yansu, abinda akan kira next of kin, duka an tantance su, kuma an bi su ta kan masu unguwanni da dagatansu. To wannan bayanai da kuma bayanai na baka na waɗanda suka tsallake rijiya da baya su muka haɗa rahotannin, muka tafi da shi muka danka wa gwamnan jihar Edo, domin akwai alkawari na za a biya su diya na 'yan uwansu da suka rasa.
Da kuka danka masa rahoton, me ya ce shi gwamnan Edo?
A dama ai muna da wajewa da shi cewa za mu kai masa wannan, kuma za su duba, kuma za su ɗauki matakan. Wannan shine ai mataki na farko, saboda in baka da wannan ba shi da ma abin da za su yi aiki da shi. Sannan akwai wanda sun rayu, su ba su mutu ba, amma sun rasa dukiyoyinsu. Shi ma dai yana cikin wannan rahoto na cikin wannan kwamiti. Sun taho da dukiyoyinsu, wasu da kuɗi a jikinsu, wasu da dukiya a cikin jakunkunansu ko kayayyakinsu, duk an ƙone su rumus gaba ɗaya. To duka dai waɗannan bayanai su muka tattara aka gabatarwa da gwamnatin jihar Edo ta hannun shi mai girma gwamnan jihar Edo.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mataimakin gwamnan jihar Kano. Za ku iya samun ƙarin bayani a labarin da muka wallafa a shafinmu na intanet mai taken muhimman abubuwan da muka gabatarwa gwamnatin Edo, in ji gwamnatin Kano.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.